Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida, wanda wato shirin da yake tattaunawa da 'yan jarida, yake zaƙulo waɗanda suka yi fama da gwagwarmaya a sha'ani na aikin jarida a faɗi a sassa daban-daban na ƙasar nan. Kamar yadda kuka ji kuka gani a makon da ya gabata, mun tattauna da Alhaji Halilu Ahmad Getso, fitaccen ɗan jarida kuma ɗan gwagwarmaya wanda ya hidimta wa aikin jarida tsawon lokaci, kuma kun ji yadda ya taho tun daga tarihinsa har lokacin da aka tsunduma cikin aikin. Wato saboda lokaci shi ya sa muka datse hirar, shine a wannan lokaci za mu ɗora. Kuma ga shi kamar yadda muka zo muka same shi har gidan gona a cikin garin Getso, wato Gwarzo, wato a cikin garin Gwarzo, ƙaramar hukumar Gwarzo.
Gwarzo, eh, daidai ne, Gwarzo ce.
To, now, muke tare da shi babban baƙo. Farko za ka yi sallama ga masu kallon mu.
To alhamdulillah, jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku sake a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa, za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. Kun ji yanayin yadda ake ta gwagwarmaya har lokacin da aka tafi wato course za a ce kenan ko?
Kwas ne, kwas.
Eh. To bayan kun je wannan, ka ziyarci waɗansu ƙasashen ne domin irin ba da horo na musamman akan aikin jarida?
Sai Ingila.
Na'am.
Na je BBC.
Eh. Ka taɓa aiki da su ne?
A na yi aiki da su mana.
Na'am.
Na yi 1976 zuwa 1977.
Na'am. Iya nan kaɗai kai aiki kenan?
A waje ba?
Eh.
Iya nan kawai na yi.
Na'am. To a gida fa?
Gida? Daga nan Kaduna sai Lagos da aka yi min transfer.
Na'am.
Daga Lagos kuma sai aka sake dawo da ni Kaduna. Kaduna kuma sai na bari na dawo gida. Sai kuma aka naɗa ni shugaban gidan rediyon Kano. MD.
Na'am.
Lokacin gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya kira ni ya yi min tayin aikin, na ce to zan karɓa.
Shekara ta?
A 1990 da a shekara ta ina jin ta yana gwamna ne da 1990 da Ina jin da tara ne.
Da tara kenan?
Da tara.
To yaya yanayin tsari da kwarjini na aiki, musamman idan muka kalli yanzu, za ka ga wato ba a cika wato 'yan jaridan ba su cika kwarjini a waɗansu wuraren ba saboda waɗansu abubuwa da suka shigo a yanzu, musamman na wannan abu da ake ta cewa brown envelope da sauran makamantan wannan.
Bayan na bar Kaduna. Me brown envelope da Hausa?
Wato cin hanci da ake ba wa wasu daga cikin 'yan jarida.
Ko? Shine brown envelope ko? Masha Allah.
A'a, dai yadda dai.
To ci gaba da yi tambayar ka.
Yawwa, a to ya yanayin kwarjinin wannan aiki a irin wancan lokacin? Na san cewar wato yanayin tarbiyya ta gida da ta addini da kuma yanayin tarbiyyar aikin ta sha bamban da ta yanzu. Ya yanayin tarbiyyar aikin a wancan lokacin?
To, alhamdulillah, wato mu lokacin dai da ka san kowa da irin zamanin da ya riska.
Gaskiya ne.
Ni dai na fara aikin nan, na je na tarar da shi a hannun mutane wanda suke sun haɗa abubuwa uku aƙalla. Suna da ilimin yin aikin, suna da hankali, kuma suna da amana.
Na'am.
Aƙalla waɗannan guda ukun.
Na'am.
Ilimin, hankalin da riƙon amana. Hannun irin waɗannan mutanen na je na faɗa.
Na'am.
To, a lokacin gidan rediyon namu, ban san yanzu ba. Ne maka zancen shekaru 50 ɗin can da suka wuce. A wancan lokaci in ka je duk wani sashe da ka sani na gidan rediyon nan, sai an tura ka, sai ka je ka yi wani lokaci, ka yi wani wa'adi.
Na'am.
Ko kai mako ɗaya, ko kai mako 2, ko kai wani abu dai makamancin wannan, sai an tura ka banda wajen labarai, za a tura ka wajen shirye-shirye, za a tura ka wajen tallace-tallace, kuma za a tura ka wajen sha'anin mulki da kuɗi.
Na'am. Na'am.
Finance da administration. Amma dai kamar mu da aka ɗauke mu akan abin da ya shafi nemo labarai ko wakilci, to an fi ƙarfafan mu, an fi karkata mu wajen abin da ya shafi labarai ɗin da kuma shirye-shirye, sannan kuma da neman talla, tunda gidan rediyon muna yin talla.
Na'am.
To, babu wani abu wanda na gani wanda ni a wannan lokacin wanda ya dame ni ko kuma wanda bai bani sha'awa ba. Fi sabilillahi, saboda kamar yadda na ce da kai, wato na tarar gurin yana hannun mutane wanda suke suna da kima, suna da kima a idon ma'aikata 'yan uwansu, musamman su manyan daga can sama. Suna da kima a gurin na ƙasa da su. Su kuma na saman har ila suna tausayawa na ƙasa. To ina jin duk inda aka samu waɗannan guda biyun nan, zaka ga an zauna lafiya, kuma harkokin aiki za su yi kyau. Sannan kuma Allah bai yi su da kwaɗayi ba.
Irin wanda muke da shi yanzu. Don yanzu kwaɗayi ya yi yawa, ya yi yawa. Allah Allah mutum yake wai shi da ya je wuri ya fara aiki ya ga wani abu yana zuwa hannun shi yana sawa aljihu. Babu wannan a wancan lokacin. Na je na fara aiki ranar 11 ga watan Satumba 1970 da 70 daidai.
Na'am.
A sannan mun tara an riga an gama tsara firasa. Ba za ka san firasa ba da Hausa. Tabulation da wannan calculations
Na'am.
na ma'aikata, wane mukamin shi kaza a wajen ma'aikata sashi kaza yake, albashin shi kaza, ya ci bashi, sauran albashin shi kaza, za a cire kuɗin kaza, saura kaza za a ce waye, duk an gama wannan tsarin sai ranar biya kurin ta rage.
Na'am.
To sanda muka je duk an riga an gama wannan, ba sunana a ciki. Mu biyu ne, da ni da wani ana ce mai Salihu Sani Gaya.
Na'am.
Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Tare muka yi makarantar Birnin Kudu da shi, amma yana gaba da ni.
Eh.
Ina jin yana gaba na ko da shekara 2 ne. Ya bari ya zo ya kama aiki a banki. To ban san kwaɗayin da ya kai shi kuma ba, ya je ya nemi aiki na gidan rediyon namu. Rana ɗaya aka kira mu muka je muka wannan interview ɗin da muka yi a Kano. Aka ɗauke shi. To kuma da ya ga, ina jin da ya je dai ya ji dai gaskiya abun ba daɗi, sai ya bari. Allah ya mai gafara, ya rasu. To mun je muna baƙi, ni ban san kowa ba. Ga hira na albashi ta zo ba sunanmu. Dan mun zo mun tara an gama duk tsare-tsaren da za a yi na biyan albashi. Aka ce dole sai mu jira sai wata na gaba. Fan ɗaya na nema wani ya bani rance kafin wata na gaba ɗin, wallahi na rasa. Fan ɗaya. Ba wani babba wanda zaka je gurin shi ka abin da baka san shi ba ma, bai san ka ba, aiki ne ya kawo ka. Ita kuma Kaduna dama ana ce mata lahiran ma'aikata.
Ake ce mata.
La ilaha illallah. Ba daɗi, ba daɗi. In dai daɗi ne na mutum ya je ya ce zai abubuwa yadda ya ga dama, ya karya, ya ballatsa, ya bankara. To sai dai Kaduna yanzu, amma ta wancan lokacin da ba haka take ba. Sai muka yi sa'a aka ce da mu shugaban sashen labarai na gidan rediyon na wannan lokacin Bakano ne.
Na'am.
Mutumin Kanya Babba.
Eh.
Muhammadu Ibrahim. Hakimin Kanya Babba na yanzu, makaman Ringin na yanzu. Ka san shi?
Na'am.
Ha?
Ina jin suna.
To lokaci shine shugaban sashen labarai, eh.
Labarai. Eh.
Aka ce Bakano ne, ya ce a lahiya lau. Da ni da shi wancan Salihi in sai muka tafi wurin shi, muka yi wasu ɗin shi, muka gaishe shi. An kai abin da ya kama, an ce da mu kai ma mutumin Kano ne, ya ce eh. Ku ce mu ma mutanen Kano ne. Ni daga Getso nake, wannan kuma daga Gaya. Ya lafiya lafiya. Madalla, an ka ce to dama mun zo ne mu gaishe ka, ya ce to na gode. To amma gaisuwa da roƙon iri. Ya ce to ya ka ji halin da muke ciki. Mun zo mun fara aiki amma kuma mun makara, an riga an shirya albashi ba a shirya da mu ba, yanzu dole za mu haƙura sai wata na gaba. Gaskiya ƙuncin rayuwar ya yi yawa. A sannan ni kwana na biyu ban ci ba ban sha ba.
Ba ci ba sha.
Ba ni da ko kwabo. Gara shi Salihi ya je can wajen abokansa a Tudun Wada ya samu ya ci abinci, amma dai ni abin da ya ba daɗi. Shi ne muka zo wajenka ka taimaka mana ko da rance ko kuma da taimako dai wanda kaga za ka iya yi. Da yake Allah ya sa yana da halin girma kuma basarake ne. Sai ce to ba maganar bashi tsakaninmu da ku, amma zan taimaka muku da sile uku uku kullum. Lokacin ba naira.
Na'am.
Fan sile kwabo ake. Kullum zan ba ku sile uku uku daga nan har a biya albashi. Muka ce mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun tashi za mu fita, ya ce ku zo a fara yanzu. Ya sa hannu a jihu, ya ɗauko takardar sile 10, ya ce gashi mu je a canzo a kawo mai sile 4. Mu ɗau sile 6.
Uku uku.
To haka ya riƙa mu har ranar da aka zo aka yi albashi na gaba wallahi. To in ba irin wannan ba, Ga wannan ba wanda ka sani, ba wanda ya san ka, aiki ka zo to shikenan je kai. Kuma aikin nan kana yi ana kula da kai, ana kiwon ka, ana kiwon halayenka, ana kuma lura da inda kake da rauni da inda kake da ƙarfi. To haka aikin yake a wannan lokacin.
Na'am.
Duk wanda ka sani aiki ne ya haɗa ku, to shikenan a yi. Babu maganar wani son zuciya ko son kai a ciki. Akwai ajizanci irin na ɗan adam wanda ba za ka rasa shi ba a ciki. Amma dai gaskiya haka muka samu aikin, haka muka same shi.
To a cikin lokacin da kake aiki ko wajen gabatar da shiri ko ɗauko labari, akwai wani abu da ya faru wanda ba za ka taɓa manta da shi ba?
Ga ɗaya yanzu na gaya ma.
A ɓangaren ɗauko labari ba.
Ai ba ƙarama azaba muka ya ba tsaya. Muna cikin wannan halin fa na kwana da yunwa, wuni da yunwa da me.
Kuma sai an je ɗauko rahoto a nemo labari.
A'a, ai ban ma zo wajen labaran ma, ina gaya ma tun can Kaduna.
Na'am.
Kafin ma in dawo in zo Kanan, a turo ni Kanan.
Eh. Eh.
Kale ya zama ba komai ciki. Amma kuma halitta irin ta ɗan adam, sai na ji wai ina buƙatar in je ban ɗaki in tsuguna. Ko me zan juye oho. Haka nan dai na bi wannan umarni na halitta da Allah ya mun.
Eh.
Na je ban ɗaki, na kwance wando na haka zan tsuguna kan abin tsuguna bakin masai ɗin, sai na ga ƙalli haka a ƙasa. Duba sai na ga sisi. Sisi dai wannan rabin silai, ka san na gaya ma wancan karan ba naira ba ce.
Eh. Eh.
Kashe dai silai, fan silai kwabo ake da shi lokacin nan.
Mm.
Shi madalla. Sai na maida wando na na ɗaura, dama ba wani abu da zan yi ko na tsuguna. Sai na ɗauko sisin nan sai na wanke shi.
Eh.
Sai na fito da sauri sai na tafi, muna da kanti inda ake sai da abinci.
Mm.
Namu ne na gidan rediyon, ana yin abinci, akwai ma'aikata gidan rediyon suka ɗauke su. A wuce cefane, a dafa abinci, akwai abin nan shinkafa, akwai tuwo, akwai teba, akwai farfesu, gashi nan dai da shayi da biredi da ƙwai da waye.
Mm.
Sai na maza na je na miƙa sisin nan, sai na ce a mun fotu. Ka san fotu?
Mm.
Shi sisi ai kwabbai shida ne a ciki.
Eh.
To ma'ana fotu ɗin shi ne a yi mun teba ta kwabo 4, a sa mun nama kuma na kwabo 2. Shi ne ake ce mai fotu gari.
42.
Eh, in ka ci wannan inda ka san wasu suna ce mai ɗakin.
Eh. Na'am.
Eh, ka daɗe kana shan ruwa.
Na'am.
To sannan na samu na ci abinci a wannan tsakanin. Lamarin da wuya, da wuya. Shi sa wato a cikin harkar wannan aikin
Mm.
yana ɗaya daga cikin abubuwan da ba zan taɓa manta da su ba, kuma su suka sa na samu ƙarin dakewa a cikin zuciyata cewa wani ba zai iya bani tsoro game da aikin nan ba. Kuma babu wani abu da wani mutum zai mun wanda ba Allah ne ya mun ba, wanda ba Allah ne ya ɗora mun ba, ba shi. Ba kuma wani abu da za ka bani wanda asali dama ba rabona ba ne, kuma ba zan je ina nema ba. Kamar yadda ka ce ɗazu kake maganar wai brown envelope, gaskiya mu ba mu san ta ba.
Mm.
A nan Kano da na zo ina wakili, an yi ƙarya da ni a gurare da yawa, an je an karɓi kuɗi. Wallahi ban sani ba sai daga baya. Kuma na san wanda suka yi wannan ƙarya, yanzu biyu ko uku daga cikinsu mun rayu da su a haka, ina kallon su da abun. Kuma muna yin magana wani lokaci. A sa in ce mutanen banza, kun je wurin wane da wane kun karɓi kuɗi da sunana. Ni ban aike ku ba, kuma ba ku kawo min ba. Kuma ban ga amfanin karɓowar da kuka yi da sunana ba, sai daga baya na ji. To Allah ya ji kansu, sun riga mu gidan gaskiya.
Amin.
Amma na ce su mayarwa da wannan mutum kuɗin shi da suka je suka karɓa. Sun mayan mai ba su mayan mashi ba, gaskiya ni ban sani ba. Wato aikin yana da tsananin martaba mai yawan gasken gaske. In ka ce za ka sa kwaɗayi da son zuciya a ciki ko son wani abin duniya, to cin mutuncin aikin kake yi. Kuma har ila yau kana wulaƙanta amanar da aka baka. Domin kamar ni ina ɗan yaro a wani lokacin, ko aure ban yi ba.
Mm.
A ce an turo ni, ni ne wakilin wancan gidan rediyo a nan Kano. Dibi girman Kano ka gani, dibi kimarta da irin daraja da Allah ya wa jihar Kano, a ce ni ne nake wakiltar gidan rediyon mu a nan.
Mm.
Ai ba ƙaramar amana ce aka bani ba. To kuma sannan in zo ya zamana kuma zan sa raina in Kwaɗaita wa kaina abin da wani zai bani. Waye shi? Ai ba shi ya ɗaukan aiki ba, yana gani na ai bai ɗaukan aiki ba sai da suka ɗauke ni. Kuma to yanzu in ya kwaɗaita min wani abu in karɓa, na saki wancan aikin kenan koko na haɗa biyu. Ba abun duniya ne ba na so ba, ina so, amma ba irin wannan ba. Ina da kwaɗayi ni ma irin nawa daban ne da na waɗansu. Kullum nakan faɗa in ce tayar mota ta ta kwaɗayi duk ta suɗe. Kullum ƙafata akan birki take. Da kwaɗayi na ya motsa sai in maza in taka mata birki. Ita motar kwaɗayin tawa ba ta da tayoyi lafiyayyu. Saboda kamar yadda nake cewa, wallahi ba abin da wani zai kwaɗaita mun, ko muƙami ko aikin kwangila ko wani matsayi ko wani abin duniya wanda zai sa wai in bauɗe in yi mashi abin da shi buƙatar shi za ta biya, sauran jama'a kuma su je su ƙarata. Ba shi. Aikin nan dai in wani abu ne ni shi na sa a gabana kuma shi ya fito da ni, to ko bai kamata in je in yi abin da zai wulaƙanta aikin ba. Ya kamata in yi abin da in ma ba zai ƙara mai martaba ba, to in yi abin da aƙalla na bar shi a yadda na same shi.
A haka ka ginu ka gudanar da aiki.
Eh, kuma in Allah ya yarda a haka nake har gobe. Wanda kuma in ta kama za mu yi aiki da shi a haka za mu yi, in bai yarda ba san inda ka nufa.
Ga 'yan jaridu masu tasowa, ga kuma waɗanda suke a cikin aikin tsamo-tsamo irin mu yara waɗanda ba mu san komai ma a aikin ba.
A kun sani kuma da ba ku sani ba ai ba kwa shiga ba.
To.
Ba da sanin naku kuka shiga ba, shine jarin ku ai ko?
Wace shawara za ka bayar wajen ganin sun martaba kansu, sun kuma martaba aikin ta yadda za su samu kyakkyawar makoma, kamar yadda gashi kana ba da misali kuma kana alfahari da yadda ka gudanar da aiki a wancan lokacin?
To, shawara ka ce, bari in ba da bakandamiyar shawara. Maimakon in ce shawarwari.
Na'am.
Wato na farko dai dole mutum ya sa haƙuri mai yawa a cikin al'amuransa. Ba a yi wa Allah garaje. Kuma ba ma Allah ba, mu ma nan kanmu ba ma son ujila, ba ma so. Saboda shi sauri da rashin haƙuri da menene ba sa kai mutum ga nasara.
Na'am.
Duk abin da ka sani kake nema a duniya da lahira ma dole sai ka yi haƙuri da wasu abubuwa. Akwai jarrabawa da za a yi maka. Allah ya ɗora ma wannan, Allah ya ɗoro ma wannan, Allah ya ɗoro maka wannan, ka daure ka wuce. In dai ka san niyyar da ka sa a zuciyarka ta alheri ce, to ka doshi nan gurin kawai. Duk wani abu wanda ya zo maka ka yakice shi, ka ture shi waje ɗaya in ba mai kyau ba ne. In ka haɗu da wani a gaba shi ma ka yakice shi. Dai an sa haƙuri mai tsananin gasken gaske.
Na'am.
Na biyu, ka cire kwaɗayi a cikin zuciyarka kamar yadda nake faɗa a ɗazu. Babu wani abu da wani zai kwaɗaita mun wanda zai sa ni in ga zan zubar da martaba da kimar aikin nan saboda shi abin da zai bani. Na sani duk abin da Allah ya sa rabona ne a duniya, wallahi sai na samu kafin in batta. Yau zan batta, gobe zan batta, Allah shi ya sani. Amma na san babu wani abu wanda yake rabona ne na rayuwar duniya wanda zan tafi in bar shi, wallahi sai ya zo ya samu, ko sai Allah ya kai ni inda yake sai na karɓo. Alhamdulillah, a dalilin aikin nan kudu da arewa, gabas da yamma, ba inda ban je ba a duniya. Wani wurin na je kwana da wuni, wani wurin na je na yi sati 2, wani wurin na je na kwan 7, wani wurin na je na yi watanni, wani wurin na je na yi shekaru. Na ƙuro nan arewa, ita ce dai ƙaryar ɗan bokon Najeriya Ingila. To na je nan, na je ƙasar Holland, na je Germany, na yi menene duk a dalilin wannan aiki. Na yi nan yamma, ƙaryar dai kuɗi ko ƙaryar karatu ko menene ita ce America. Na je har can. Na yi nan gabas, na ƙuro Dubai ce ban je ba, dan Dubai ta masu ma'abuta satar kuɗi ne, a je a yi bushasha a mai. Amma dai na je na ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba 10 ba ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na yi nan kudu, sai da na dangana da ainihin bakin tekun abin nan inda Afirka ta Kudu take.
Duk a dalilin wannan aikin. Kuma babu inda na sa kwabo na a ciki. Aikin arzikinsa ne ya sa aka yi ni. Na ƙuro nan gabas game da nake cewa na wuce Saudiya, na je har birnin Sin, China. Na je na yi kwanaki albarkacin wannan aikin na je. Kamar yadda nake cewa shi abu in dai rabonka ne, kar ka ji tsoron cewa ba zai same ka ba ko ba za ka samu ba. Kar ka yi gajen haƙuri. Yawanci abin da yake damun mutane shine rashin haƙuri da kuma garaje. Ni sai na yi kaza, sai na samu kaza, ni sai na zama kaza. Ka yi haƙuri, abu sannu. Abin da Allah ya sa za ka yi, za ka yi. Abin da ba rabonka ba ne, wallahi duk inda ka kai da wani ƙumbiya ƙumbiya da wasu ƙulle-ƙulle, wallahi ba za ka samu ba. In kuma naka ne, to duk kuma inda aka kai da doɗe abin nan da tara abin da wani makirci da taɗiye ka da menene, ƙarya mutum yake yi, sai ka yi. Menene ne tsumman riga ne da za a sa, dan abin da za a kai baka a ci, da motar da za a hau. Har yau ina alfahari babu wani mahaluki wanda aka yi a Getso wanda ya hau motar da ban hau ba, ba shi. Iya Getso dai, ban ce da kai duk duniya ba ko duk Kano, a'a. Taƙamata dai garinmu ko, to ba a yi wani ɗa mahaluki a Getso da ya hau motar da ban hau ba.
A dalilin aiki.
A dalilin albarkacin wannan aikin, kuma saye ne da kuɗi na. An kuma jejje wasu wurare an yi ƙarya da ni, an karɓi motoci da yawa tun zamanin gwamnatin Shehu Shagari. Billahi allazi la ilaha illa huwa ban sani ba sai daga baya. An karɓo da sunana kuma ba a kawo mun ba. Kuma ba ni na sa ba, kuma ban sani ba, kuma ban yarda ba, kuma ban yafe ba. To dole ne mutane su sa haƙuri su kuma riƙe amanar aikin in suna so su ma aikin ya riƙe su. Shi yasa da an yi min wani gaba da aikin ce a aiki ne, eh to ban yi, na bari. Menene? Ko nan Kano da aka bani na riƙe da menene, da na ga Kwankwaso zai mun wulaƙanci na ce a'a ba a yi. Kuma zan tafi dan Allah daga nan zuwa rana ita yau. Ka ƙirƙiri wani laifi ka liƙa min ka ce ka kore ni dalilin wannan laifin. Ni kuma bayan kwana 7 in ban ji ka ba da sanarwa ba cewa ka koran, to ni zan zo da takarda na bari. Aka kwana 7 ban ji ya ba da sanarwa ya koran ba, ni na kai takarda na ce na bari. Za a ban haƙuri, na ce Allah yadda na bar cikin mahaifiyata na bar wannan aikin kenan. Bayan na tafi inda wani abu da zai biyo baya kuma ya biyo. Ina nan ina saurare har yanzu. Shekara 20 kenan yanzu da wani abu. Ko su can Kaduna da suka fara ɗauka ta, da abun ya ɓata min rai, su ma ca ne na bari. Ai kaza ka an ce wallahi tallahi na bashi. Menene abun duniya ne fa? Duk abin da nake da shi yanzu a duniya na uban da ya haife ni bai mutu ya bar ni ba da shi. Albarkacin wannan aikin, albarkacin ɗan karatun da ne na same shi. Kuma ba na haɗama ba kuma na rige-rige, yi sauri ka je kai ka karɓo. Je ka ka karɓo. Ai dai ba za ka ci rabon wani ba. To problem ɗin in sa turanci shine su 'yan yanzu suna da garaje. Ai ni da na shiga malam ina dole in kintsa in yi habzi. In an kai mutum wajen kuɗi ya sata. In an kuma sannan ba a kyautatawa aikin. Da ma za a tsaya a kyautatawa aikin a tsara amanar shi to babu laifi da dama. Amma ba kyautatawa aikin ake ba, sai yanda za a yi a tatsi saniyar aikin, a sha madarar, a sha nono, a sha man, a yanka, a ci naman. Shi kuma aikin shi kenan a yi waɗe-waɗe da shi.
Wataran zai zamto abin da za a tatsa babu shi kenan.
A babu, kun kashe shi, yunwa ta kashe shi. Ba za a nemo ciyawa a ba saniyar ba, bari a yi zancen a bata ruwa ko dusa. Tatsa ake, tatsa ake, tatsa ake yi. Kullum ina ba da wannan misalin. Ba wajen mu abin ya faru ba, a kamfanin jaridar New Nigerian ne abin ya faru can shekaru fiye da 40 da suka wuce. Wani ma'aikaci ya rubuta takarda yana son a bashi bashi zai sai keke. A lokacin nan ana ba da bashi iri uku, akwai na masu sayan mota, akwai na masu sayan babur, akwai na masu sayan keke. Ya danganta ga matsayinka da kuma albashinka. Shi wannan lebura ne a gurin, matsayin shi bai wuce na a bashi bashin sayan keke ba. Aka ce za a bashi ainihin bashin, an yadda za a bashi, amma ya je ya kawo takarda ta irin da bayani na irin keken da yake so ya saya.
Sai ya je ya zo da takarda wadda take nuna cewa keken da yake buƙata irin gajeren nan ne wanda ake ce mai Phoenix. Ka san farkon zuwan Phoenix nan ƙasar an yi yayi da shi. Akwai ma'aikata da yawa waɗanda suke wato idan suka hau suka nufi ofis abin kallo ne su, musamman can shekarun baya da suka wuce. Yace Phoenix yake so. Phoenix a wannan lokacin fan 5 ake sai da shi. Shi kuma wannan mutumin abinda doka ta ce za a bashi sai keke kada ya wuce fan 3. To ka zo da takardar kana da sai an sai maka keken fan 5. Sai aka ce to yanzu kai fan 3 ne haƙƙinka abinda aka yarda a baka. Ka je ka samo cikon fan 2 ɗin ka kawo. Sai a rubuta cek na fan 5 sai a baka, ka je kamfanin kekunan nan ka je ka karɓo kekenka. Aka ce an bashi ko kwana 4 ne ko 5 ne. Da ya tafi washe gari sai ya dawo da fan 5 ga ta tazo ya samu. Sai aka karɓa, sai aka bashi takarda ta tuhuma. Sai ka gaya mana inda ka samu fan 2 nan. Masinja ne yake aiki a kamfanin gwamnati. An san da wuya farar ɗaya a ce wai har ya je ya haɗo fam 2. To ya bayanin inda ya samo ta. Me yawa ya je ya yi ƙarya da kamfanin New Nigerian shine wani ya bashi kuɗin. Ko? To ya bayani yadda aka yi samo wannan fam 2. Amma yanzu za a ga mutum yaro ya zo yana aiki a wani guri duka duka bai wuce wata 1 wata 2 ba sai ka riƙa ganin shi da manyan kuɗi. Ai mu ne gidan rediyo, ai mu ne talabijin, mu ne jarida kaza. Kai ne wa? Kai ne wa? Duk ƙaryar da muke da ta aikin ci to a tsaya a tsare mutuncin shi. Ni nakan gaya wa su wanda kake cewa wai yara, to nakan gaya musu don Allah don Annabi a rage kwaɗayi da kuma zaremewa game da abin duniya. Da inda Allah ya nufi da akwai rabonka a cikin al'amari, ko za ka je ka riske shi ko zai zo ya same ka da inda kake. Allah ba azzalumin sarki ba ne. Wanda kuma ya ce ba zai iya yi ba, ba zai iya haka ba, to shi kenan. Ƙasa tana lalacewa muna kuka da ita, amma ga dalili. Ai ga misalai na baya nan ko na abin nan na irin zaman da ne a ƙasar Holland. Ina Ingila ina yawa BBC aiki. Sanda iyalina za su je, da can ina zaune ni kaɗai. Sai na tafi wajen manajan banki na. Ce da shi ina so a bani rance. Kafin nan ma sai da na yi waya na ce ina son ganin manaja. Aka ce to an tsaya a gaya mishi. Ina daga ofis ɗinmu na BBC sai aka ce to a yau lokaci ya ƙure, zan iya haƙuri zuwa gobe? Na ce Allah ya kai mu. Goben ta yi na waya sai aka ce madalla. Su suka wa min waya ma. Mr. Getso, ana yi maka tuni game da appointment da ka nema, kana son ganin manaja. Na ce eh. Karfe kaza ya maka daidai? Na ce eh. Kuma tsakanin bankin da Bush House BBC inda muke titi ne kawai na mota zaka tsallaka. Ba wata tafiya mace wai mene, titi kurin zaka tsallaka. Abu na farko da ya bani sha'awa shine sanda na je, ka san wani iko Allah, manajan shi na tarar ya tsaya ya buɗe min ƙofa yana jira na. Zan shiga ofis ɗin shi. Ya buɗe ƙofa yana jira na. Ni fa taimako na za a yi, bashi za a ban. Saboda iyali na za su je, zan sayi abinci, zan sayo 'yan abubuwa dai haka wanda ake buƙata na wanda za a yi amfani da su yau da kullum, kamar ƙarin farantai da cokula da kofuna da tukwane na girki da mai, tun da da ni kaɗai ne abubuwan da na tara a gidan sun ishe ni. Amma yanzu sai na ƙaro, dan na je da mata biyu. Wallahi shi na tara a ƙofa ya buɗe ƙofa yana jira na. Na shiga ya mai da ƙofa ya rufe. Bismillah. Ya zauna, na zauna. Ya ce me kake, me zan maka? Na ce bashi na zo a ban nake nema. Ya ce na me? Na ce na kuɗi. Kamar nawa? Na ce fan 300 nake so. Fan 300 a wancan lokacin. To fan ɗin a wancan lokacin ba mai rauni ce, ba kamar irin fan ɗin yau ba. Don a wancan lokacin ina jin fan ɗin Ingila ko kwabo 80 ne a kuɗinmu na Najeriya, ba ta kai naira ba. Dala tana kwabo 50.
Dala America da take wahalar da mu yau.
Yanzu.
To a wancan lokacin kwabo 50 take. Fan ɗin Ingila ita ce take kwabo 80 ko 82 ne, na dai manta. Me za ka yi da fan 300? Na ce kaji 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 kaji. Sai ce to za a baka. Sai na ce to mu tsara a gaya min lokacin da zan biya. Sai ya ce to kai a ganin ka za ka iya biya kaman yaushe? Na ce mai ba da bashi shi zai sa sharaɗinsa ko? A gaya mun. Sai ce to a sa maka shekara 1. Na ce a'a, gaskiya sun yawa. To wata 10 fa. Na ce ta yi yawa. Muka taho muka taho har muka zo wata 8.
Na'am.
Ina cewa sun yawa. To in haka ne yaushe kake so ka biya kenan? Ka ce kaza wannan lokacin da aka eban maka yayi maka yawa. Na ce i zan biya ku a cikin wata 3. Ya ce a ina ina. Muka tsaya muna jayayya da shi. Ji fa ni za a ba fa, ni za a taimaka. Amma ana neman mun sauƙi.
Kai kuma kana tunanin gara ka sauke nauyin da wuri.
Kuma ni ina tunanin gara in sauke nauyin. Wani manajan banki ne yau a nan ƙasar zai maka haka in ba cewa kai da shi ka yagi kaza ba.
Gaskiya ne.
In an ban kaza kai ka yagi kaza. Da su ba za a rasa ba, amma ba su da yawa. To muka je samu muka sasanta, ina jin ko aka mai da abun wata 4 ne. Nan take ya ce da ni to ka taho da cek ɗinka? Na ce ya ce rubuta yanzu in baka. Yaushe iyalin naka za su zo? Na ce nan da kwana 7 nake jin za su iso, zan je in taro su. Ce madalla, ne masu fatan alheri, Allah ya kawo su lafiya, a zauna lafiya ku koma gida lafiya. Na ce amin. Shikenan.
Aikin darajarsa.
Haka ake aiki. Haka ake aiki. Amma ba baga-bagar banza ba da muke yi yanzu. Kamar yadda nake faɗa, mutane za su je ƙasashen duniya su ga abubuwa yanda ake su. Su dawo gida suna ba da labari. Amma an ka ce da mutum ya kwaikwaya ya ce a'a, ni ba bature ba ne. Ni ba bature ba ne, ba zan iya wannan ba. Amma ka je ka gani a wani wuri kake sha'awa? Mai kaki nan ko ina mu tofar, ko ina mutum ya tsuguna ya kware al'aurarsa ya fitsari ya bayan gida. Ha? Kaga cakulan zaka ci a nan ka mutsutsuke ka jefar, wannan tissue paper ga nan ka jefar. Ba wannan a Turai, ba su a yawancin ƙasashen da muke gani mu sha'awarsu. Cakulan wannan yar takardar da ake naɗo ta a ciki, baka isa ka ci ka jefar da ita a nan ba, bare kai kaki ka tofar a bainan jama'a. To dole ne wato in dai mutum zai tsara aiki, in mun dawo kan waccan tambaya da kai, to tsara aikin kuma yana nufin cewa ka tsara abubuwan da suke tattare da aikin. Ai a cikin ƙasa kake, ƙasar nan tana da ƙa'idoji, ƙasar nan tana da dokoki. To ka san yadda za ka yi ka taimaka mutane su fahimci yadda waɗannan ƙa'idoji suke don a yi aiki da su, mu ji daɗin zama a cikin ƙasa. In kuma mun ce ba za mu yi ba, to shikenan mu je ai ta baga-baga. Ai ta baga-baga, ai ta tafiya ido a rufe, an ido ya rufe saboda neman abun duniya. Ga su nan an samu abun duniya amma an tafi an bar shi. Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu gane.
To amin amin.
Kuma sannan manya su tausaya wa na ƙasa. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake samu na alherai wanda suke taimakawa a ma'aikata kowace iri. Na sama ya riƙa tausayawa na ƙasa, shi kuma na ƙasa ya riƙa girmama na gaba da shi. In ba babban ne ya zubar da girman shi ba, duk wanda ya zubar da girman shi zan taka. Kuma kar ka tausaya mu. In ka zubar da girman ka a harkar aiki sai na taka. Shawara ta ka nema haka shawara ta take. Duk wanda ya zubar da girman shi, in dai ka yi imani da cewa ya zubar, to taka. Ai a cikin wanda muka yi aiki da su akwai waɗanda wasu, kamar yadda na ce malami na ya zagan a makaranta na batta. To a inda muka yi aiki nan gidan rediyon namu na Kaduna, ai akwai ranar da wani babba ya zo. Yana daga gida ya ji wani wai yana karatun ko menene, wani shiri ne ko labarai ne ko wai, sai ya ji alamar wai a cikin giya yake karatun. Kuma shi ba ma sashen shirye-shirye yake ba. Yana sashen wajen mulki ne da harkar kuɗi. Ya zo ya samu wannan mai karanta labaran. Ya datse ƙofar da zai fito daga studio, daga ɗakin da ya karanta labaran. Yana fitowa ya ce kai, Dan abu kaza kazan ubanka, ya kaje kana yi mana karatu kana cikin mayan giya? Ya ce ni ban sha giya ba. To ƙarya zan maka. Ya ce to me yawa ita kai mu? Ni kamar ni in ma ƙarya. Ya ce to kayi. Ubanka ya ci kaza kaza. Ya ce kar ka kuma zagi na. Dan ubanka kaza kaza kaza. Ya ce kayi na biyu. Ya yi na uku, shi ma sai dan ƙara mishi. Dama baka tsine ne. Ya yago ta da yawa mai nauyi ya yaɓa mar. Ni ka zaga? Ya ce an zage ka. Washe gari ya je kai ƙarar shi wajen mahukunta, kuma yana cikin mahukuntan na gidan. Aka kira wancan ma'aikaci, aka ce akai wane ya kawo ƙararka, ya ce ka zage shi jiya. Ya ce eh, yanzu ma nan a gaban ku in ya kuma min abin da ya min jiya zan zagi kutum. Me ya maka? Ya ce haka kawai na fito daga ɗaki na je na karanta labarai, ya zo ya tare ni. Ya ce wai dan ubana, dan abu kaza kazan ubana ya ji ni a cikin mayan giya, ni kuma wallahi ba giya nake ba. Ina shan ta, mashayinta ne ni, amma ban sha ba a lokacin. Na ce da shi ni ban sha ba. Ya ce a'a, sai kuma ya kama zagi na, dan ubanka ƙarya zan maka kaza kaza. Na ce kar ya kuma zagi na. Zagi sai da ya min ɗaya biyu, a na uku da ya min na rama. Yanzu ma an yi zagan a gaban ku nan zan rama. Aka ce to an riga ta malam, gaskiya ne abin da ya faɗa? Ya ce eh. Suka ce ai baka da magana. Ka zagi yaro, yaro ya ce kayi na ɗaya na girma. Ka kuma zagin ya ce kayi na biyu. Kayi na uku kuma ya rama, ubanka bai fi uban shi ba. A nan maganar ta mutu.
Shikenan.
Eh, to in kana so a girmama ka kana babba, to ka girmama na ƙasa, amma shi na ƙasa abin da ya fi buƙata shine kai mai adalci a duk mu'amalar da za ku yi da shi a wurin aiki. Kuma ka tausaya mishi. Kai kuma babba idan kai wannan, to lallai koma ba a ce ba na ƙasa da kai zai girmama ka, kuma zai ji daɗin aiki da kai, ya ji daɗin ɗaukar umarni daga gare ka. Zalunci baya sa mutane su yi abu, ba shi. Wallahi ba shi. Shawara ta kenan.
To, saboda lokaci sai ka yi sallama ga masu kallon mu, duk da dai abubuwan suna da ɗimbin yawa. Wannan dai mun datse ka.
Da gaskiya ne.
Ka ɗan faɗi wasu daga ciki, ƙalilan daga ciki.
Gaskiya ne, eh.
To zuwa lokaci na gaba insha Allah muna neman alfarma in Allah yadda za mu ƙara zagayowa domin ka ƙara faɗar waɗannan gwalagwalan kalmomi waɗanda na san duniya mutane da yawa za su amfana a yanzu da ma nan gaba mutane a wannan lokaci. Don haka a wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu.
Jama'a masu kallon mu talabijin fa kenan ko? Da sauraron mu.
Eh.
Alhamdulillah, muna godiya. Ubangiji Allah ya ba mu alheri.
Amin, amin.
Allah kuma ya kyautata al'amuran mu.
Amin ya Amin.
Allah ya kyautata al'amuran mu. Allah ya kyautata al'amuran mu.
Amin.
Nagode.
To masha Allah. A madadin baƙon namu, ba baƙo ba ne ba dai, ɗan gida ne dama. Duk 'ya'yansa ne muka tattaru. A madadinsa Alhaji Halilu Ahmad Getso, a fitacce kuma ƙwararre gogaggen ɗan jarida a Najeriya. Shi muka tattauna da shi. Tattaunawar tana da tsawo, amma mun nemi alfarma kamar yadda ya ba mu wannan lokacin, Allah ya yarda. Zuwa lokaci na gaba idan ya sake ba mu dama, in Allah ya yarda za mu zagayo domin mu ci gaba da tattaunawa ta yadda za ku ji ko mu ji gaba ɗaya, wato kalamai da kuma irin shawarwari managarta waɗanda za su kyautata rayuwarmu baki ɗaya. A madadinsa muna godiya, da kuma waɗanda suka sada mu da ku, musamman waɗanda suka ɗauki hoto, Ahmad Murtala Ibrahim da Zaharaddin Abubakar. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗu a wani sabon shirin na 'Yar Cikin Gida idan Allah ya kai mu. Bisalam.